Faɗi alhairi ko kai shiru, sharrin harshe da yawa yake ba inda ba zai jefa ka ba.
To, yau hutubar yau ta zamo ɓangare biyu ta buga.
Na'am.
Ta yi magana kan abubuwa kamar haka. Na farko, mun yi magana akan yadda jama'a suka mai da rayuwarsu na addini da na rayuwa duka, wanda dukkan shi a matsayin mu musulmi, Ƙur'ani ya mana kira ne akan duk abubuwan da za mu yi sunan shi musulunci.
Na'am.
Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Na'am.
To sai zama jama'a sun mai da duk rayuwarsu kawai in ba da kuɗi ba ko babu kuɗi a ciki ko ba harkar kuɗi ba ne, suna gaba wani abu ne da za su yi intimai zuwa gare shi.
Na'am.
Ma'ana dai ba a yin abu don Allah. Sai muka zaɓi hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Bukhari ya rawaita: bawan dirhami ya yi asara, bawan riga ya yi asara, bawan kuɗi ya yi asara.
Na'am.
Har annabi wata bakar addu'a cewa idan ma mutum ya taka kaya ko ya sartse, kada Allah ya sa wannan sartse ko kayan ya fita.
Na'am.
Saboda munin aikin mutum.
Na'am.
To kaga al'ummar mu kuma yanzu ta zamo da siyasarta da komanta ta koma in ba kuɗi babu abun yi. Muka cika ce da wani hadisi cikin Muslim da yake magana akan lallai duk wanda ya yi mubaya'a wani limami ko shugaba ko jagora, ya masa mubaya'a ne akan wani abu na duniya.
Na'am.
Shin wannan abun ya kasance kuɗi ne ko wani matsayi ko wani mulki ko wani abu da zai samu? Idan shugaban ya bashi zai yi, idan bai yi ba kuma ba zai cika mishi alkawarin shi ba.
Na'am.
Wannan bala'i ne. Annabi yake cewa kalan waɗannan mutanen Allah ba zai kalle su ba, ba zai saurare su ba in kiyama ta tashi. Bala'i ya samu mutum kenan.
Wato zai zama dai kamar al'umman ba ta da manufa ne, tana tafiya ba ta san ina ta dosa ba, tana rayuwa ne kawai ba manufa tattare da ita.
Masha Allah, kawai abin da ni zan samu na ni ɗaya fi min maslaha al'umma baki ɗaya, ya fi min addini na, ya fi min komai na. Matuƙar ni zan samu kowa ma ya rasa, maslaha ta ta ni kaɗai ta fi min akan maslahar al'umma baki ɗaya.
Na'am.
Muka ja hankali game da wannan, muka cika ce kuma ɓarnar da ake na jina ne.
Na'am.
Wanda 'yan kalari sun mana yawa a gari, sannan kuma ga irin fitintunun da suke haifarwa. Za su iya kashe titi guda, kaga cewa wannan dual ne, hanyoyi guda biyu ne, ga nan ɓangaren, ga nan ɓangaren, express guda su iya kashe ta saboda barna da suke a tsakaninsu, kowa kuma da makami a hannun shi.
Kuma an gagara a
Ga kuma halin da al'umma take ciki.
Na'am.
Al'umman kanta bata ci ta ƙoshi ba, ballantana wannan. Ga haurawa gidajen mutane da mai kuɗi da mara kuɗi, kawai su yi barazana, su sassari jama'a, su ƙwace wayoyinsu, su yi duk abin da suke ganin za su. In an tashi kuma a ɗora blame ɗin akan malamai.
Na'am.
Muka ce malamai ba su suke zama da jama'a waɗannan irin kalolin jama'a ba.
Su malamai iyakaci su faɗa ne kenan.
Iyayen da suke zuwa su saurara su ya dace su ɗauki mataki akan 'ya'yayensu. Yau idan na ga barna akan ɗana, ai bayyana shi zan in ɗauka in kai hukuma in ce ajiye min shi.
To akramakallahu, wannan maganan da kai galiban yawanci ba duka ba, wasu iyayen an kawo musu ɗanka yana aikata kaza, ɗan mataki, sai ya ce ba ɗan shi, ya ce ɗan shi baya yi.
Wannan shine mafi barnar abin da muke cikin ta a yau.
Wani kuma an yi magana an ce yana aikatawa, sai a ce a bar shi zai daina, wanda kuma ai mutum ba sai ya girma yake lalacewa a fahimta na ko kuma
Duka wannan barna ce wacce ta shafi al'ummar mu a yau, wanda a jiya da shekaran jiya ba mu ganta ba, wanda uba a al'umma a cikin anguwa to uban kowa ne.
Na'am.
Yaya cikin al'umma yayan kowa ne a anguwar. To amma iyaye suka yi sakaci da suka yi riƙon abin da suka yi narkashi, kamar suka yi na kashi, ya zama al'umma suna cin mutuncin junansu, kowa bai so a taɓa nashi. Wannan ita ce take haifar da ɓarna da fasadi a ban ƙasan da kafin a tare ta nan gaba za ta zama mafi muni, mafi sharrin bala'i da mutane za su gani, kamar yadda muke ganin ta a baya.
Na'am.
Da idan an tashi za a tare abu, lokaci ɗin an tare ta mutu. Amma yanzu in har Za ka ga yaran da sun kai mutum 300, 400 an gagara controlling ɗinsu. Wani irin yara ne waɗannan? A daidai lokacin da kuma ake cewa malamai ku tashi ku tsaya, in mun tsaya ma dole za mu zauna.
Wato duka dole mu tashi. Iyakaci na ku faɗa ne, so tun da ku ba hukuma ba ne.
Ko mun faɗa ba zai isa kunnuwansu ba, amma yana isa kunnuwan iyayensu da suke zuwa su saurare mu. Sai muka ba da shawari kamar yadda na ɗauko nake gaya maka, iyayen su dinga ɗaukan ɗa da kanka ka san cewa wannan ɓarna ne, ka kai ka ce ajiye maka shi.
Na'am.
Kotuna su shigo a ce an ɓoye yaran nan babu beli
To hakan
na tsawon shekaru kaza, gwamnati ta shigo a tara yaran, sannan malamai su yi aiki.
Na'am.
Domin ba wanda yake ɗaukar nauyin malami a cikin gwamnati, ba wanda yake ba wa malami salari, ba wanda yake biyan malami don ya shiga ƙauyuka. Malami yana aikin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a fuskar da'awa da kira.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato duka dai dole mu tashi mu gyara abin da ake kira collective responsibility. Wato duka namu ne, wannan ya tauna kowa da abin da zai iya yi.
Wannan shine gaskiyar lamari, wanda saɓanin haka ɓata ne da kuma koma baya. Sannan kuma abin da zai gyara al'umma shine sai an koma zuwa ga abin da Annabi ya kwanta da su ya bar al'umma a kai, a ɗora mutane akan Ƙur'ani da sunna.
Na'am. To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine a tara jimillan yaran nan, duk wanda aka kama aka tabbatar an kama shi da abun da ya dace a kama shi, ba sharri aka yi masa ba, an tabbatar wannan ɗan ta'adda ne, hukuma ta shigo ciki ta ajiye shi, ta koya mishi sana'a, ta ɗauki nauyin waɗansu daga cikin malamai su zo su ne musu nasiha, su ne musu wa'azi, suna karantar da su littafan musulunci.
Na'am.
Da haka al'umma za ta gyaru.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum.